Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 49. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Zuciyar Swan bai tashi bugawa ba sai ƙarfe 9 ya buga, lokacin za a fara shirye-shiryen. Kamar amarya haka aka lulluɓe ta da dogon mayafi, gaba ɗaya ta yi kyau. Kayan jikinta da mayafin shara-shara ne, ana ganin kwalliyarta ɓaro-ɓaro da kyawun shigarta. Manyan mata sun haɗu suke gaba, sauran matan aka jero kan stairs ɗin kan layi, ciki har da Zara, tare suka sauko wajen hidima. Sauran mazan duk suna ƙasa ana kallon su cikin burgewa. Gaban mom da anti Maima aka tsaya, Hajiya Karima da Zainab suka kamo hannunta suka damƙa ta. Hawa yake son ya sako mata saboda yanzu kanta ya gama ɗaurewa. Su mom suka zaunar da ita. Ita kam wannan wajen da aka shirya na musamman, sauran mata suna zagaye, abin ba a cewa komai ya ba da kala. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Zara yanzu ne take jin gaba ɗaya ta yi asara, duk sai ta ji ba ta jin daɗi, tana so ta ji musabbabin wannan hidima. Babban daga cikin mazan, Uncle Shams, ya buɗe da addu'a da san barka da ɗan takaitaccen tarihin Shamud family. Masu kuka suka yi, wasu suna murmushin murna suke yi. Allah ya kawo musu damar da za su taru waje ɗaya a yi san barka. Gaba ɗaya zallarsu ne Shamud family, yanzu babu ko bare a cikinsu a nan. Ya ɗan yi bayanin event ɗin sannan ya ba da magana ma Anti Zainab, ita ta wanye komai ta sanar da cewa al'adarsu ne su yi ma mai ciki hakan, so sun zo ne su cika al'ada wa Swan. Ras Zara ta ji ƙirjinta ya buga. Ta so wannan hidimar duk yanzu wannan hidimar da ake duk na Swan ne, take zufa ta gauraye ta da ɓacin rai suka taso mata. Da na san haka ne wallahi da ba wanda ya isa ya sa na zo nan, ta ja tsaki. A nan dai aka shiga hidima, wasanni kala-kala na nishaɗi da soyayya. Shi kansa Majid sai da ya soma jin sabon yanayin farin ciki na ziyartarsa. Gaba ɗaya abin na musamman ne, wasan neman zobe cikin madara da aka yi, saboda dukansu har da su uncle ɗin shi da matansu. Su mom ne babu ruwansu a ciki, babu yadda Zara ta iya sai ta ɗan sake, don dole ana yi da ita, saboda waɗannan ta san babu harkar wasa da su, yanzu sai siyar fata. Ƙarfe 12 dot lokacin an yi wasa an gaji, kowa na cikin fara'a da nishaɗi ana raha da tsokanar juna. Gefe kaɗan Zara ke tuhumar Uncle Don B. Dama ana irin wannan hidima na mai ciki a familinsu shine ko labari. Da gaske take, amma dariya kawai yayi ya ce, ai a rubuce yake, ke ma in kika yi ciki irin wannan za a yi maki ba bambanci. Ta taɓe baki. An zo wajen abin da ya fi muhimmanci. Anti Karima ta sake rufe fuskar Swan da wannan mayafi, ta mata izinin ta taso tsakiya. Gefe na dama Majid ne, sai ɗaya gefen hagu aka ce Zara ta tsaya. A cikin su 25 ɗin nan, duk wanda ya shirya sai ya zo gabansu. Anti Maima ita ce farko ta zo tare da mai aikinta. Bayan ta gama addu'o'inta da sa wa Swan albarka, wani ƙaton akwati ta damƙa mata mai ɗauke da kyautar miliyoyin naira.
Ba wanda ya san me a ciki, amma kana gani ka san an kashe naira. Sai sauran tarkacen kaya da aka ajiye a tire, Majid ya godiya, su ma hakan suka yi. A nan mamma ta zo inda ta yo mata nata, ta ba da Suhan kyautar bank account da gwalagwalai masu tsada. Take idon Zara ya fito waje, a ranta ta ce, "Wayyo Allah, wannan abin da gaske ne." Haka abubuwa suka ci gaba, tsaban yadda ta ga kowa na so ya burge a wajen kyaututtuka, sai ta ji ba ta gaji da tsayuwa ba, kuɗi na inda yake. Tsabar rashin sabo da tunani irin na Suhan har ta soma kuka tana hawaye a hankali, abin ya soma damunta. Kan ka ce kwabo an tara mata kadarorin kuɗi da gwalagwalai da sutura. Akwatuna 35 aka dire mata gabanta. Ta ma kasa magana domin bata san iya nawa ba ne. A ƙarshe Majid ne ya rufe da nashi kyautar. Ya yi mayafin nata ya zaro wata sarƙar gwal wadda aka yi domin ita musamman ya sanya mata a kan wani tsadaddan gwal wanda ke wuyanta. Kallon takaici Zara ta bi shi da shi, wannan abin kawai bai wani burge ta ba. Zai ce mata haka lokacin honeymoon ɗinsu, amma bai mata haka ba. Bayan haka aka haɗu aka ba Zara wani ƙaton envelope mai ɗauke da wata sarƙa da akwatuna biyu ta karɓa tare da mata addu'ar Allah ya bata nata ita ma su zo hidima. Ta kasa magana gaba ɗaya. Wannan ranar dai abin nata ya zama abin da ba za ta taɓa manta da shi a rayuwarta ba. A duk iya zamanta da Majid ba ta san haka familinsa suke ba, ba ƙarya. Sai da wani ɓangare na zuciyarta ya da na sanin rashin barin ciki a jikinta, amma sai ta cije. Ta kawo ranta cewa in dai kayan duniya ne, in ta hau kan ofis ita ma za ta zama kamar su, sai dai ta bayar ba daidai ba. Ta bayar ba daidai ba a ranta. Suhan na kuka amma ka ta yi godiya cike da ladabi da nutsuwa yana taya ta. Dukansu nasu ba su wani damu a wajen ba, suna ganin ai wannan ba komai ba ne. Asalin gagarumar hidimar shine in ciki ya kai wata 6, nan suke ba da asalin tukwici na gani na faɗa, wanda kamar son barka ne. Daga nan kuma sai haihuwa, ita ma da nata hidimar. Haka aka yi nasiha, aka yi addu'a, aka tada taro wajen ƙarfe 1 na dare aka watse. Zara na ɗaki tana duba kayan duniyar da aka bata, a nan wajen ko huta ba ta yi ba, tana mamaki. In har ita da take da wannan, to me kenan aka sa Suhan a nata? Wani irin yanayi ta soma shiga ciki na da na sani da fargaba a ranta da son ta kawo maslaha ma zuciyarta. A yau ɗin ta ji ina ma dai ita ce Suhan, da ƙyar ta yi bacci. Zazzaɓi ya soma damun Suhan saboda gajiya, gashi ita bata saba ba. So kafin ya wuce ɗaki ya samu Zara, sai ya shigo gabanta ya tsuguna yana mata son barka cikin tsokana. Kuka ta fashe da shi ta rungume shi, ya ce, "I'm so sorry. Ban da kuka, ni wasa nake miki." Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Me yasa baka gaya min ba?" Ya ɗan yi shiru, daga bisani ya ce, "Ya kamata ki huta Suhan. Na san an miki bazata amma ba laifina ba ne. Wallahi hakan suke yi, ki yi haƙuri. Kin ji?" Ban da kuka ya shiga rarrashinta yana shafa fuskarta. Da ƙyar ta iya sassautawa ta yi masa godiya, ya ji daɗi sosai saboda ita kaɗai take nuna masa godiyarta a fili in ya mata abu. Ko yaya yake, duk kalaman da ya san zai faɗa ta ji daɗi a ranta sai da ya gaya mata, sannan ya shirya ta da kansa ta kwanta ta yi baccinta, shi ma ya nufi ɗakin Zara.
Washe gari tunda suka tashi a bacci Zara ta shiga zuba labari masu Fa'iza abubuwan da suka wakana a jiya. Sai dai ba ta gajiya, sai da ta zubar da halin nata na bago da jiji da kai. Ta gaya musu ai ita sam wannan bai dame ta ba. Me kuma a cikin kyaututtuka da tukwici? Cewar ta duk abin da suka bada Swan ita ma in ta so za ta mallaka ma kanta ba sai an bata ba. Ita dai Fa'iza ta san halin mutuniyar nata, amma sai ta daɗa hura mata kai tana zuga ta. Daga bisani ta ce mata za ta zo an jima ta ga kayan kawai sai suka katse wayar. Swan kuwa da shike kwana 2 abubuwa sun sha mata kai, ba ta motsa ba ga shar yau kaftin ya cinye kwana 2 a ɗakin Zara ba ta sha magani ba. Bayan sun karya ne ta soma kawo kisisi na ya zame ya bar Zara nan ya biyo ta ɗaki. Zara na lura amma bata ce komai ba, ita dai ta ƙosa ta ga zuwan su Fa'iza sosai ta ɗauke idanunta. Tunda suka shige ciki take zuba masa shagwaba, tana kwance jikinta tana kawo masa yarinta cikin salonsa da ƙauna. Duk tunaninta ai 'yan satuttuka Zara za ta gama hutu ta daina damunsu, tunda an cinye wata 2 ita dai shine kawai a gidan za su yi abin da suke so. Suna ɗaki suna shagalinsu Fa'iza da wata sabuwar ƙawar business ɗin Zara Jiyara Matu suka iso. Amma ita ta manyanta sosai ga son duniya har ana ce mata Hajiya mai idon naira. Tun daga shigowarsu take masha Allah da yanayin gidan har suka kai shashin Zara. A falonta na tsakiya suka baje da hira da shewa, aka soma kawo kayan motsa baki bayan ɗan hira ta jawo su ciki. A nan Zara ke nuna musu kayan da aka bata na kyaututtuka. Ita kanta Fa'iza bata san abin har haka ba ne. Gaba ɗaya sun sha mamaki da Zara ke ba da labarin abubuwan da suka ba su. Tana ta baguwa Jiyara tana kallonta cikin tsananin mamaki a ranta ta ce, Yoni wannan wani irin wayewa ne da Zara, wannan ai shashanci ne da rashin sanin abin da ya dace. Ta gama ba ta iya bari a cikinta ba ta ce, ƙawata gaskiya ina da magana da ke kina ba da mata wallahi. Ta ce Allah ko Ramatu, to mu koma falo mana sai na ji. A nan suka zauna Hajiya Rahama ta ce, haba Zara, ni wallahi kallon ki bai ishe ni ba, ke har yaushe za ki damace a kan gidanki, ki dinga juya gidanki. Ta ɗan taɓa baki ta mai da kanta kan kushin Fa'iza ta ce, tambaye ta fa ni na ga alamar munafunci a cikin wannan hidima, amma Zara sam ba ta gani ba. Hajiya Rama ta ce ai ba zallar munafunci ba har da makirci. Amma ni dai saken Zara ya soma damuna, har yaushe zan tsaya ana ririta kishiya, wata almajira ma dangin tsiya ‘yar cirani a gidana ina kallo cap. Zara na shiru ta ɗanyi rolin idonta cikin rashin son magana, ita kam ta tsana a kushe ta, ko a ce ba ta iya ba, amma seriously tana son kam ta ga star ɗinta tana fifitawa fiye da na Swan yanzu, amma ta kasa saukar da kai. A nan suka shiga zuga ta da magana kala-kala, har da ce mata kawai ta sa Swan a gaba ita ma dole tana yin duk wani hidima a gidan, sannan ta sa musu ido duk wani abin da zai kawo jin daɗinta tana hanawa. Kamar yadda dangin Majid Hajiya Ramatu cewa ta yi ma Zara ita ma ta yi ƙoƙari ta yi ciki, ko ba don komai ba don gudun raini da gutsuri-tsoma. Tana jin daɗin ƙarfin gwiwar da suke bata amma a ranta sam bata da niyyar amfani da ko ɗaya. Cikin ranta ta ce a kan me, a kan kuɗi da wasu sarƙoƙin gwal shi ne zan fara acting no, wannan ma ai shi ne zai ja min asalin raini. Hajiya Ramatu ta ce kin yi shiru Zara, ya kamata ki motsa fa, yarinyar nan in ba haka ba za ta baki mamaki kwanan nan.
Ta ɗago ta ce, "Ta ya kenan?" Ramatu ta ce, "Wallahi na fi ƙarfinta Ramatu. Zara ne fa sunana, kawai don ba zan iya tsayawa in ƙasƙantar da ajina in haɗa kafaɗa da yarinya, ke ma kin san haka. Sai dai na gaya wasu." Ta ɗan kau da fuskar ta gefe. Hajiya Ramatu kallo suka maida ma juna ita da Fa'iza suka taɓa baki. Fa'iza ta miƙe ta ce, "To ni dai babu abin da zan ce sai dai Allah ya kare ki daga sharrin yaran zamani." Amina Hajiya Ramatu ta faɗa cikin silar su hasalar da ita suke tafa ta ce, "Zo mu tafi." Abin na damunta amma haka ta fuske ta tashi har ta raka su tana kan kore damuwa akan fuskarta. Yau ne kwananta na ƙarshe, so ɗakinsa kawai ta shige direct bata jira ba. Ita kan ta mance ma ɗazun ta gan shi ya bi bayan Swan. So ganin baya nan kawai sai ta shirya ta fice a gidan, ta fita gararinta. Ko ina shirwa kusan ƙarfe 6 Swan ita kaɗai saboda shi ma ya fice hidimominsa tuntuni. Tunda ta yi sha'i ta cire kaya, wani half gown ne ta sa mai siririn hannu ƙasa da gwiwarta kaɗan, tana ji da kanta. Gefe da gefe ta kamo su makanta kamar bebi, bata ɗaura ɗan kwali ba, sai dai har yanzu dai shiru ba wanda ya da cikin gidan, Zara da Majid ɗin gaba ɗaya. Haka kawai ta miƙe ta nufi part ɗin shi, ta buɗe ƙofar ta shiga asalin bedroom ɗinsa tana dube-dube. Ta kai minti 5 tana tsame fuskarta, daga bisani ta janye bedsheet ɗin da ke gadon baki ɗaya ta sauke ƙasa ta sauya da wani, ta shiga gyara ko'ina. Duk da dama dai a gyaran yake, ita dai gani ta yi wancan bai yi mata ba. Haka ta yi ma sauran wajajen ta kintsa tsaf, ta dawo ta zauna tana arranging masa safe ɗin shi na kuɗi da ke wargaje kamar an sa ta dole. Bata sani ba ya shigo sai surutu take kamar mai wasan yara. Firgigit ta miƙe za ta gudu bayan tickle ɗin da ya mata a sace. Ya kamo ta yadda take zaro ido waje ya sa shi fashewa da yadda dariya. Ko ta kula ta shiga sauke numfashi tana haki. Murya kalar kuka ta ce, "Wallahi ni ma zan rama kuma sai na maka dariya." Ya daɗe dariya ya daɗe ya ɗan ce, "To shi kenan, ai ba kamar ke ba, ni ban da tsoro." Ta juyi tana kumburo fuskarta, "Ni ma ai ban da shi, kawai da ya ka bani mamaki ne, don kuma ka san kowa yana da weak point ne." A shagwaɓe ta ƙara shi. Yana kallon dressing ɗin nata ya taɓa baki ya ce, "Ni kam dai ban da wani weak point domin ba ni da naƙasa ko'ina kuma ba ni da wani lago, kawai dai kina da tsoro ki yadda kawai, kuma na san shi ne tsoro." Bai amsa ba sai da ya sulluɓe kayan jikin shi ya jawo hannunta zuwa bathroom ya ce, "Mu je, ni fa wanka nake so." Tun daga jin yanayin sautin da ke tashi a nan wajen wankan ka san wasan su kawai suke irin na soyayya. Daga ciki take nuna masa iya barkancinta da ta koyo daga wajen shi. Duk abin da take masa na mugun tafiyar da shi. Gaba ɗaya ya kasa riƙe kanshi, bai son ya fara koya mata abin da yake so ya koyaushe, musamman idan ba kwananta ba ne. Har suka kammala ba su fito ba, towel suka fito. Towel iri ɗaya suka ɗaura, nashi yana kan ƙugunsa, ita kuma ta ɗaura ƙirjinta. Sosai ya rungume ta tana zuba masa dariya da surutu. Magana suke daga ciki amma tamkar a waje suke yi, tsaba yadda suka shashance. Ya marairaice murya yana cewa yana so su ɗan daɗa ba juna farin ciki. "Na san kwanan nan baby na zai zo kafin ai min ritaya." Ta ce, "Ai dole ma a yi maka, baby ba zai na irin naka ba, damuna kake gaba ɗaya." Cikin rigima take masa gwalo ya yi dariya yana mata wani irin kallo na soyayya.
Irin kalamai masu daɗi suke maidawa da juna. Duka suka fito ɗaki suka ci kusan minti 30. Lokacin ƙarfe 9 ya yi, Zara ta hauro da wani labarinta mai ɗumi-ɗumi za ta kawo mishi. Kasa shiga ta yi daga bakin ƙofa tana jin yadda Majid ke zuba magana cikin salo. Muryar Swan tana kukan sakalci ƙasa-ƙasa. Ya kashe murya ya ce, "Ni fa ba zan iya jira har gobe ba, pretty love. Wallahi ban jin daɗi idan ba na tare da ke." Ta maƙe murya ita ma ta ce, "Haba nawan, kullum fa mafarkin ka fa nake. Ya kamata ka yi wani abu." Yayar dariya ya ce, "To shi kenan, ai baki taɓa ce man kina mafarki na ba." Da dai kamar ba za ta ce komai ba, amma ta fuske tana noƙewa. Ta so mai bayanin yadda take jin daɗin jikinsa da yanayin da take shiga idan suka kasance tare. Maganar da take yi tuntuni tana dawo mai wani irin daɗi yake ji. Cikin yanayi mai jan hankali take magana. Sai lumshe ido sosai yana furta, "Oh my God, pretty hot girl, slow down mana, kar ki sa ni a wani hali fa." Ya dariya ta jiyo ya ce, "Kin ga, ba ni da wasu kalamai da zan bayyana yadda nake jin daɗi idan ina tare da ke. Ban taɓa jin abu mai daɗi ba da ya wuce ki. Ba zan iya haɗa ki da kowa ba. I love you so much, my pretty wife. Gaba ɗaya kin sa na ji rayuwar tana min daɗi tun da kika shigo." Suwan ta juya ta kalle shi cikin shauƙin so da ƙauna, ta manna masa wani hot kiss ne a lips ɗin shi. Hawaye ɗaya na bin ɗaya ke sako ma Zara, tuna ta soma ja da baya cikin wani irin fitinannen bugun zuciya da rauni. A take jikinta ya soma rawa, amma bai taɓa gaya mata waɗannan kalaman ba. Me yasa Majid ke gaya mata? Ke gaya wannan a ranar kwananta kuma? Zuciyarta na harbawa kamar wadda za ta shiga ta yi musu duka, gaba ɗaya ta birkice. Ta girgiza kai cikin tsananin takaici da ƙunar rai, ta ce don ya auro karuwa shi ne zai fice a hankalinsa, to ba da ni ba, ba zan iya ɗaukan waɗannan abubuwan ba. Ta sa hannu ta share hawayen fuskarta ta bangaje ƙofar ɗakin. Dab da bakin ƙofar bathroom suke, ya lumar da kansa a kan fuskarta. Suna tsaye suna kan maganganunsu. Ja da sauri, ji da sauri suka zaburo suka kalle ta. Ganin wutar bala'in da ke ci a idanunta ya sa ya saki Swan, ita kuwa ta koma bayansa ta ɗan ɓoye fuskarta. Ya ce, "Baby, lafiya?" Cikin faɗa ta ce, "Kamin shiru," ta faɗa ba tare da ta bari ya ƙarashe magana shi ba. Bai kula ba ya ce, "Me ke damun ki haka, me akan kiki?" Wani wuci ta daka mai tsawa ta ce, "Komai, abin da kake min ne ya ishe ni. Wato dan bana nan shine za ka na ɗaukar lokaci na kana ba wata 'yar iska karuwa. Ok, yanzu dai ki min shiru," ya faɗa da dogon murya mai razanarwa. Tuni ta shiru. Suwan ta lafe bayan shi don tsoro ya kame sa kaɗan. "Kar na sake jin waɗannan kalamai a bakinki, ban auro wata karuwa ba a gidan nan," ya faɗa mata haka cikin tsawatarwa. To uwa, a nan za mu dakata da wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna godiya da haɗin kai da kuma goyon baya da kuke bamu a dukkan labaran da muke saka muku. Mun gode da addu'o'i kuma da fatan alkhairi, da fatan Allah ya bar zumunci. Bisalam, mu kwana lafiya.